الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أوليهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الدير وكان وعدا مفعولا.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ga makagi mahalicci Allah ta'ala da ya haɗa mu garin Durbawa domin yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya siya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci ɗora ma kan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Yan uwa, ni ƙaramin mai wa'azi an bani dama ɗan tafin inda an ce in nasiha akai ne. Abinda aka gaya in magana akai ne husnul khulqi, kyakkyawan halaye, wanda kyakkyawan halaye abuna da ake buƙata ga dukkan musulmi, kuma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa an aiko shi domin ya kammala kyakkyawan halaye. Karatu na mai faɗi, amma kuma an ba mu ƙirƙirgaggun 'yan mintuka. Na farko dai shi meye kyakkyawan halaye? Suka ce abin da ake kyakkyawan halaye idalaqul fatahi, dalaqatul wajhi wa bazalil ma'rufi wa kafful aza anin nas. Abinda ake kyakkyawan halaye sakin huska da kuma watsa alkhairi da abun ƙwarai da kuma kame cutarwa ga mutane bayan Allah. Wannan shine kyakkyawan halaye. Fa inal makarim al akhlaqi sifatul anbiya'i wal mursalin was siddiqin was salihin. Kyakkyawan halaye siffata ta annabawan Allah da manzannin Allah da salihan bayan Allah da bayan Allah ga baki ɗaya. Wannan ita ce siffarsu, halaye na gari. Biha tanalu darajatul wa tarfa'ul maqamat. Da wannan kyakkyawan halaye darajoji ke ɗaukuwa, kuma da shi ne ake samun daraja maɗaukaki a wajen Allah. Wa min makayid shaitan saddun nasi aw makarimul akhlaq. Yana daga cikin makircin shaitan hana mutane daga riko da kyakkyawan halaye, domin shaitan yana da makirci da yawa. Ibn Jauzi, Allah shi masa rahama, a cikin littafinsa Madakhil Shaitan ya kawo makirci makirci da shaitan da yawa. Amma daga cikin abin da ke sai magana a kai dai, shi shaitan Babban guri ne ga kowa ya zan kahiri, kowa ya kafirce mu Allah. In ya buga ya buga baka zan kahirin Allah ba, to ka zan munafikin Allah, kana zindiki, ba musulmi ba kahiri ba, amma a wajen Allah kahiri kake. Idan ya buga baka zan wannan ba, sai ya mishe ka dan bid'a, kana ibada amma ba ta Allah ba, ta wani ƙato kake yi. Idan ya buga bai samu nasara ba, sai ya sa ka bautar Allah da jahilci. Ga ƙoƙari ga addinin Allah da hidima addinin Allah, amma akan jahilci. In ya buga bai ci nasara ba, to zai ƙoƙari ga kana addinin Allah, ga sunna, ga aiki, ga ilimi, amma kuma sai cire ma wasu kyakkyawan halaye waɗanda za ka samu kaso mai yawa a lahira. Saboda babban abin da muke ƙalubale a ƙasar nan, Allah ya sauka, ahlu suna ku yi hankuri. Shi ka ɗaka, shi ka ɗaka, su suka ɗaka. Mu dawo gida tsakani da Allah, duk da shaidan na tsoro ahlu sunna in dai ga aƙida na, amma inda aka kashe mu, ya ku ahlu suna ku yi haƙuri a halaku. Muna da masallaci, duk masallaci ahlu suna da kace ba sai a faɗa maka ba. Mun iya karatun Qur'ani, ga yawan darussa, ga yawan sallah, ga daɗewa ga sallah, ga tahajjudi, ga ayyuka ga sunan. Amma inda za ka gane akwai matsala a gun, ba ka shirya da makotanka, wani ma bai shirya da yan uwa ne, kasuwancin ka ba harka ƙwarai, dukkan halaye na ƙwarai an anshe maka. Wanga hasada wanga, wanga takaicin wanga, wanga gaba da wanga, wanga ɓaci wannan, wallahi in ba an ba shi kai mu jahannama. Allah ya kare mu. Na taɓa magana da wani farfesa, Allah shi masa rahama, ya rasu. Ya ce ku abin da a matsala, muna son ku, kuma ta da kowa, ku adda gaskiya, amma mun yi ganin ku da illa bisa ga 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa ba su rikici kullum sahiya, ba su haɗa tsakaninsu, amma ku ahlu suna kullum haɗa tsakaninku suke. Nace kai yanzu don Allah, kai da kai farfesa kuma na history, har Ingila ka ka dawo duka gane abin da dalili ba. Sai ce to mi a dalili? Nace da Ingila da Najeriya, da Allah ina adda halayen ƙwarai? Kaga gaskiya, kaga adalci, kaga mulki da tsari, ina da shiya? Ingila. To me hikima? Saboda Ingila kahirrai na, shaidan ya riga ya mai su kahirrai, ya dawo ya raba su da mummunan halaye, ai da ya bata kai ne, ya bata aiki da mi hannu halar zashi sun yi ƙarshen laifi. Don haka ku ko ahlus sunna kun gane rashin makircin shaidan. Ku ko kuna riƙe da sunnar, kuna aiwatar da aƙida ta gari, amma kuma kullum kuna faɗa tsakaninku. In ka ji an ce ana rigima a masallaci, ahlus sunna ne. In ka ji an ce a cire liman, ahlus sunna ne. In ka ji an ce a ƙwace kaza, ahlus sunna ne. Wallahi a jaye shi, ahlus sunna ne. Ba mu koma ya dace kuɗin mu, ahlus sunna na. An ba shi kuɗin mu ba mu san inda kai su ba, ahlus sunna na. Ya canza gida, ina samo shi? Ahlus sunna na. Ya yi babban riga, ina samo ta? Ahlus sunna na. Duk waɗanda tsakani da Allah muna kai su. Wata rana na je wani masallaci nan cikin Tudun Wada, Sokoto. To masallacin na ahlus sunna na, amma wancan ɓangare. Ina zaune, mun ƙara sallar magariba za a isha'i, sai ga wani ahlus sunna na ɓangaren mai ƙarfi ɗan damcin takardawa, sai ya miƙe zai ce zai wa'azi. Shi ko liman masa ce wallahi ba ka wa'azi, wallahi kawo ba kai ne. Shi ko ce wallahi ko ana mutuwa sai ya wa'azi. To shi ya sani a lokacin muna yawon wa'azi da shiya shiya, ya sani tun lokacin muna tare da ka dai gane. To sai ni miƙe tsaye, sai na anshe makarho ga hannun shi. Da na riƙa makar sai sake. Shi liman da ganin na wancan ya sake, shi kuma sai sake. Sai na ce liman, musa ka ce ba muku wa'azi? Sai ce baƙi da mu guda ba. Na ce a a a a baƙi da ku guda ba. Na ce to akwai matsala. Na ce to kai musa ka ce ta kai wa'azi? Saboda irin saƙon Allah. Na ce to lalle ko kana da ƙoƙari ga irin saƙon Allah. Na ce masallaci da kiristoci da coci coci da masallaci yan gargajiya da ɗariƙa nawa ka kallako nan dai da za a rikici ko mutuwa aka sai kai wa'azi nan, duk laifin wanda auren gaba ya ce makaruhi ba da haramun. Akwai ka can ta kai wa'azi kai rikici idan suke. Sai ya shu ni dai ne kaca kaca. Sannan da an da liman, nace kai liman, ka ce aqida ku da wace? Awo. Sai ce miya aqida ka? Allah yana ce Allah na sama. Nace kai ƙofa? Sai ce Allah na sama. Nace kai liman, ba aqida ku abba guda ba, fahimta ku abba guda ba ko? Awo, ba fahimta guda ba. Nace wallahi baka ji tsoron Allah.
Akan saɓanin fahimta ka yadda a zuba da jini kawai duk inda aka rikici ma Allah suna ne. To wanga hina nan da mu da yawa. Na ce wani gari ina zaune ana sallah, sai ɗaya wani yaro ya tashi tsaye, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ƙare makaddama ta yi. Eh, abin da ya sani miƙe tsaye a hidda liman limanci, saboda bai yiwa liman na cin bashi. Don Allah ji wagga. Wai liman na cin bashi. Yana ƙara wa'azi na sai ni miƙe tsaye, na ce kai dan uwa me sunanka? Sai su faɗa suna ne. Na ce kai dan uwa ya mana wa'azi kuma ya ba da shawara a cire liman. Ni Haruna na are bakin mutanen garin ga an cire liman amma kai an karɓa. A'a mallam, ni ba zan ce ka ci ubanka ba, ka zama dan ubanka sai ka samu daga ka rikita mana ga gari ɗaka ka zo a baka limancin ka ka zama shi liman kasa. Annabi ko da ya rasu sulke ne na jingina, shi ko ce a ce annabta tunda cin bashi ana cin limanci. Allah ya samu gane, Allah ya siyar da muwa. Inna zawul akhlaqil fadila bi manzilatil aliya, ma'abuta halaye nagari suna da matsayi maɗaukaki a wajen Allah. Ya zo a cikin hadisi sallallahu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kal mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Mafi kammalar imani ga masu imani su ne waɗanda suka fi kyakkyawan halaye. Waɗannan hadisai suna nan ba sai mun biyo su ba, an ce lokacin da an kawo ɗan kaɗan ne. Allah ka shirya da muwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yabo ga annabinsa, ya yi shaida ga rai da cewa shi annabi Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce bai wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ta'ala yake gayawa al'ummar duniya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya shaida, Allah ya shaida gare wa innaka la'ala khulqin azim, kana musu halaye na gari. Suka ce a'alal akhlaqi wa ashrafuha wa a'laha wa atammuha wa ajalluha. Annabi shi adda kyakkyawan halaye, mafi cika halaye, mafi kamala halaye, duk nagari halaye nagari ga manzon Allah. In ka ji ana buɗe halaye to shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma an aiko shi ne don wannan aikin. Ya ku yan uwa musulmi ahlus sunna, ina kuke yan uwa na ahlus sunna? Kuna kusa? Muna wa muka koyi da shi ga sallah? Annabi ku faɗi ƙwarai. Azumin mu, hajjin mu, to a halaku ɗin mu fa a dawo ga annabi Muhammad. Lalle yadda muke da sallah irin ta manzon Allah, sallu kama ra'aytumuni, to haka ya kamata kuma mu ga a ga manzon Allah a halaku ɗinmu, a ɗabi'unmu manzon Allah a gaba. Suka ce halayen manzon Allah akwai waɗanda aka koyi, akwai waɗanda ba a koyi. Su waɗannan akwai waɗanda ba a koyi, waɗanda Allah ya bashi na namuzoji, amma akwai halayen da aka koyi daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alkaram, akwai karamci, baiwa. Har annabi yake cewa da ana tara mai dutsen Uhudu ya zama zinari garai, da ya kama haka da shi haka da shi gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hagu, baya kwana uku a gida ne sai in akwai dinarin da ya aje don biyan bashi. Jama'a ya al'umma, a da ahlus sunna kuna da karamci, da ahlus sunna akwai karamci. In an ka tayi wa'azi ko gora ka balla kowa sai ya ci. Amma yanzu kana cin gyada ma cikin mutane sai ka taushe ta cikin ce wani da mun gyaɗan nan wallahi ta kare dan kwara biyu ɗin daga cikin alihuna, kuma akwai ta. Da in kana da ahlus sunna kowa na da. Yanzu ko fa hanyar maka suka cewa wai hanyar makata sallan kin Allah na wallahi annabi in ya samu na kowa ne. A yau ko wannan abin da muka iske ga kakanninmu da iyayenmu, idan da ciji na da abinci ga gida ko wani abu da ana taimaka masa. Yanzu fa kowa yana gehe nashi, shi an nashi. Dan uwanka ya kwana da yunwa, kai ka kwana ƙoshe. Kuma wai abin da ka gani kai mai koyi da manzon Allah haka annabi kai. To annabi karamci gare annabi, mutum na mai baiwa, annabi mutum na mai saki. Da aka hina daga cikin halayen manzon Allah na gari abin koyi. Ya ku ahlu suna mu zama al'umma masu koyi da manzon Allah a wajen kyauta. Daga cikin halayen manzon Allah Nagari al'amanatu, akwai amana. Ya ku an uwa musulmi, amana ta fara zama baƙuwa. Yanzu an ci ɗa ya ci amana ɗa uba nai, uba ya ci amana ɗa, aboki da aboki ba amana, maƙoci da maƙoci ba amana, abokin zama da abokin zama ba amana, malami da ɗalibi ba amana, mata da miji ba amana. Wai ina take amana ga da annabi ya ce mu koyi da ita? Ta yaya za mu samu sauƙi a gunmu? Al'umma sun bar amana romuwarsu, ko ba azabar lahira ga amana. In dai dan amana kake, ka san kunya. Aka baka kuɗi an ka ce Allah akai ma Allah ramma, wai an ka da an ka ce kuɗin Allah ramma sun ka gare ka, wala la Allah ramma, don Allah ka haƙuri na mance. Hey Haruna, ka ji tsoron Allah, ka mance ina. Allah ramma mutum ne mai buƙata irin ka mutum. An baka naka, an bashi nashi, amma wai ka kashe, wai ka yi wuki da ido. Gada inda cije kuskuren amana yana barin gari. Yanzu kuwa ma shi ka tsaya cikin mutane ce to hibe da bashi muna in Allah ba na biya ni kai ni da aka biya bashi, kai amana ka ce kai ba bashi na ba, ai maci amana kake. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka Allah ya gara mana halayen mu. Daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhilim, haƙuri da juriya. Juriya to amma a yau ta kuce mana. Daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abin koyi al'afu, afuwa. Afuwa, a zalunce ka kai afuwa. Yanzu ku kowa kace wani, wancan kacen wani, shi ko wancan kacen wani, kowa na dakon wani. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam an je yaƙi, an dawo a saman hanya, aka zo annabi suka kwanta cikin abin nan itace, aka bar mu annabi ice mai inuwa. Kahiri ya zo ya ga annabi a kwance, ya lallabo ya cire takobin manzon Allah ya zage. Annabi ko da ya farka ga takobi gare shi, ga hannu ne zage. Sai ce manzon Allah, waƙa ce tanka gare ni? Shugaban ba rago na ba, matsalaci na ba. Sai ce Allah. Ko da kahiri ya jijjiga takobi, sai Allah ya kaba hannun ta faɗi ƙasa. Da kahiri da annabi an kai rigan gato, sai Allah ya ba annabi takobi. Sai annabi to kai ko fa kalmar da ya ce manzon Allah, kun hayrul akhir, ka zai yi mai ruku ka karama abin da nema. Kai ka san Haruna na wallahi sai an rama abba, wallahi Haruna sai nasara. Kalmar da yake ya mu annabi, ka yi ba haƙuri, amma na yi ma alƙawali ban ya kaka kuma shiga cikin al'ummar da za su yaƙe ka. Ai da ya je gida shi koma ce ya taho ya mutane, don in ba ya baka irin wanga aiki. To ya ku yan uwa ahlus sunna, mu zama masu afuwa ga junanmu. Na uku, alshaja'a. Shi na daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaruntaka. Shi mai gidanmu in za ana yaƙi shi a gaba, kuma an dawo yaƙi shi a baya, saboda babu tsoro, zarumi ne. An yi rigima a garin Makka, aka ci wani irin tsawa, gari ya cire, kowa na kaka ina mika faruwa. Amma ko da aka ayyana manzon Allah shi har ya ta ya dace ku na kurkumi ne babu kowa ta kwanta da hankalin shi. Allah ta'ala ya samu gane. Daga cikin halayen manzon Allah akwai haƙuri, juriya. Ayi haƙuri, haƙuri a bar saba ma Allah, haƙuri a wa Allah da'a, haƙuri kuma akan ƙaddarorin Allah. Wani da ya samu matsala kasuwanci ko wani abu ya samu, sai ya ɗauki cewa Allah ƙauna ta abashi, cewa na aiki da sallah da Allah ka ce kai da Allah ni na ga ta sallah yanzu. Wato da yana cikin bacin rai an yi mai kadara bai ga sallah ba, amma kana ganin jahannama ko. Allah ya kare mu. Daga cikin halayen manzon Allah na gari al'adal, adalci, da maƙiyi da masoyi kowa annabi na wa adalci. Amma yanzu kuna tare ahlus sunna akwai fashiwality, akwai ɗan gaban goshi, akwai ɗan bayan taya, akwai wanda ya kullun sai abin da aka so sai wani mika ce. Wanda ba cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin halayen manzon Allah na gari az-zuhud, gudun duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi na da gudun duniya. Mu ko yanzu kowa sai ka hitara, kowa sai ka hitara. Ita duniyar ma muka biya mu samu, ba gudun ta ake ba. Daga cikin halayen manzon Allah na gari akwai alhaya, kunya. Annabi mutum na mai kunya. Yanzu ko an ci da muna kunya. Mutum kayan abin kunya, ya ci kuɗin wani, Ko akan mai da mata an ce ya bar gari, ba su inda ya bar gari ba, ko bayan shekaru ya dawo, ko wallahi sai dai a kai mai ƙasar garin nan bai kuma dawowa, don kashi ido biyu da wanda yawa kun yawa rashin gaskiya. Yanzu ku koma ta wani haka kada sai ga ya tawa titi. A to ni dai an fara kama ne sai ga mu da muka kuma su luwaɗi. La ilaha illallah. Kai fama da naka laihi wa ina kunya. Allah ka sauƙa mana. Mallan ka ce lokaci ya ko akwai cika alƙawali ga manzon Allah. Shi daga cikin halayen manzon Allah. Akwai sada zumunta, shi daga cikin halayen manzon Allah. Akwai kuma jinƙayen juna, tausayawa, shi daga cikin halayen manzon Allah. Akwai sifofi na mai kyautata ba na mai halayen nagari, amma malam ya ce ba na karanta su ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.